Gwamnatin tarayya ta ce a shirye ke tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, musamman dai a ɓangaren samar da dukkanin abubuwan da ake nema na more rayuwar jama'a. Kasafin kuɗin shekara ta 2017 ta ce abubuwa suna kankama yadda ya kamata, kuma an riga an fitar da kuɗaɗe da yawa domin ganin cewa an yi wa 'yan Najeriya aiki. To koyaushe 'yan Najeriya za su ci gaba da ganin irin waɗannan ayyuka? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. SI Ɗanladi Wada ya ce a yanzu haka shine halattaccen shugaban jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Duk wata harga-harga da ake yi, ya ce har yanzu dai abubuwa ba su kankama ba, amma da zaran abubuwa sun riga sun tabbata kuma ya riga ya fito fili, to fa zai ci gaba da faɗa mutanen jihar Kaduna cewa shine halattaccen shugaban jam'iyyar APC. A don haka sai dai a haƙuri. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 156 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya amince da naɗin wasu sabbin manyan sakatarorin ma'aikatan gwamnati. Naɗin ya biyo bayan jarabawar da manyan daraktocin gwamnati suka yi na neman mukamai daban-daban ne. Mutanen da aka naɗa su ne Umar Muhammad Bello da Akpan Edet da Adebiyi Bolaji da Aduda Gabriel. Sauran sun haɗa da Falayan Ayodele da Bitrus Bako da Abdullahi Abdulaziz da Mu'azu Abdulkadir da Alibo Leon da dai sauransu. Akalla daraktoci 300 ne suka zana jarabawar neman cancantan shiga jerin mutanen da za a naɗan, inda daga bisani aka cire sunayen mutanen da ba su ci jarabawar ba. Ƙoƙarin da hukumomi ke yi wajen yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa a matakai daban-daban ya fara tasiri wajen kama waɗanda ake tuhuma da almundahana. Hukumar hana zambar kuɗi da karya tattalin arzikin ƙasa EFCC ta ce ta kama mutane fiye da 860 da ake tuhuma da hannu a almundahana cikin 'yan watanni da buɗe ofishinta na Kaduna. A cikin wata sanarwa, shugaban hukumar a shiyar Kaduna Ibrahim Baffa ya ce an kama mutanen ne sakamakon koke-koke guda 220 da aka shigar gaban hukumar kan waɗannan mutane. Ya ce kawo yanzu sun fara bincike kan koke-koke 130 daga cikinsu, inda har suka shigar da ƙara 10 a gaban kotu. Haka kuma ya ce sun samu nasarar kwato naira miliyan 227 daga hannun waɗannan mutane, ciki har da dalar Amurka 17,000. Dama dai masu fafutukar yaƙi da almundahana sun jima suna shawartar hukumomi da su yi amfani da al'ummar gari wajen samun nasarar yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa a Najeriya. Babban Antony Janar kuma ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami ya ƙara rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban hukumar EFCC Ibrahim Magu da hukumar ICPC tare da ba su umarnin gabatar masa da takardun manyan shari'ar almundahana da ke gabansu. Babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin bincike da kuma yaƙi da almundahana Okoye Ogbonna Ogbala ya sanar da haka a lokacin wani taron masu ruwa da tsaki kan harkokin shari'a wanda ya gudana a birnin Abuja. Ya ce hukumomin yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa sun ɗau lokaci suna bincike tare da gurfanar da manyan masu almundahana tun shekarar 2006, amma akan samu tarnaƙi wajen yanke hukunci. Ya ce har yanzu ba a gabatar da kwafin takardun binciken manyan almundahana ga kwamitin na musamman da shugaban ƙasa ya kafa domin taimakawa wajen yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa a Najeriya ba. Ogbala ya ƙara da cewar shari'un sun haɗa da na wasu manyan 'yan siyasa da kuma sanannun mutane. Ya ce wannan ya sa Antony Janar ya buƙaci a gabatar masa da takardun domin bin diddigi, abinda ke kawo cikas ga waɗannan shari'u. Hukumar zaɓen ƙasar Kenya ta ce babu wani kutse da aka yi wa na'urorinta daga ciki ko waje a kowane lokaci a yayin zaɓukan da aka gudanar. Shugaban hukumar ne dai ya fitar da wata sanarwa domin mayar da martani ga ikirarin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa Raila Odinga ya yi. Odinga, wanda shine babban abokin karawar shugaba Uhuru Kenyatta a zaɓen, ya yi zargin cewa masu kutsen sun kutsa cikin na'ura da ke tattara sakamako suka kuma sauya sakamakon zaɓen. A yanzu dai ana ci gaba da tantance jimillar ƙuri'un da kowanne ɗan takara ya samu na ƙarshe, amma a bisa sakamakon farko da aka samu, shugaba mai ci Uhuru Kenyatta na kan gaba da rata mai nisa. A halin yanzu dai hukumar zaɓe na bincike kan sakamakon farko da ta riga ta sanar domin ganin ko akwai kuskure. An dai samu zanga-zanga da kuma ɗauki ba daɗi da 'yan sanda a unguwannin marasa galihu inda 'yan adawa ke da goyon baya matuƙa.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Gwamnatin tarayya ta ce a shirye take tabbatar da cewa abubuwa suna kankama kuma ana ci gaba da yi wa mutane ayyukan da ya kamata, musamman dai ƙarshen inuwar jam'iyyar APC.
Gwamnatin tarayya ta ce dukkanin abubuwan da ake buƙata ana ci gaba da fitar da kuɗaɗe domin ganin cewa sun amfani 'yan Najeriya a birane da ƙauyuka. To koyaushe ne 'yan Najeriya za su tabbatar da cewa waɗannan abubuwan suna isowa gare su? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar siyasar APC a jihar Kaduna ta sake ɗaukar wani sabon salo, domin SI Ɗanladi Wada yana kirarin cewa shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kaduna, kuma ya kamata mutanen jihar Kaduna su san haka, domin komawa da ya gefe ya lankwashe hannu ya ce ba tsoro ba ne, batun da ya shafi bin doka ne kawai da oda, amma yanzu haka yana tabbatar musu da cewa shine shugaban jam'iyyar APC a jihar.
Ba ikirari ba ne, ni ne halartaccen deputy chairman na jihar Kaduna, kuma tunda constitution din APC ya ce idan babu chairman, deputy should assume the office of the chairman on acting capacity. Ba na zama deputy chairman ne kawai da rana tsaka ba. Ni dan APC ne, na yi rijista a APC a mazaɓata, na cika fom, na yi takara, kuma mun yi takarar nan da wa'yansu jama'a ne. An yi zaɓe, na ci deputy chairman a lokacin da aka yi congress. Na ci, yana da certificate of returns a hannuna. Akwai compilation da aka yi na dukkan wa'inda aka zaɓa tun daga ward har zuwa mu a jiha. Ba a ba kowa ba, ni national ta turo ma da shi. A ciki kuma yanzu akwai inda aka nuna wayanda suka yi takara na ciyaman da abin da suka samu da wanda ya ci zaɓe, wayanda suka yi takara na deputy chairman da abin da suka samu da wanda ya ci zaɓe. A yanzu haka a tare da ni, wannan shine fom ɗina da na cika don neman takara na deputy chairman a lokacin da za a yi takara. Wannan da kuke gani shine membership card ɗina da na yi rijista a unguwata. Wannan certificate of returns ɗina ne da aka bayar, wayanda congress committee da suka zo suka yi, gashi nan a jiki kuna gani, duniya ta gani. A ciki wayanda aka yarda su yi zaɓe a ranar, wayanda suka shigo suka yi zaɓe su ne mutum 1475. Wayanda suka shiga suka yi zaɓe su ne 1416. Ƙuri'an da aka yadda da su su ne 1330. Ƙuri'an da ba yadda da su ba su ne ƙuri'a 86. Cikin waɗanda muka yi wannan kokuwan zaɓe da su sun haɗa da Muhammad Isa Gote, wanda ya sami ƙuri'a 276, sai SI Ɗanladi Wada, wanda ya sami ƙuri'a 343, sai Muhammad Lawal Garba, wanda ya sami ƙuri'a 211, sai Isa Abdullahi Shika, wanda ya sami ƙuri'a 295, sai Haruna Sa'idu, wanda ya sami ƙuri'a 73, sai Wadagaru, wanda ya sami ƙuri'a 138. Idan ka duba za ka ga mai ƙuri'a 343 shi ne aka yi declaring ya ci zaɓe, wanda ni ne. Wayannan mutane suna nan da ransu. Isa Gote yana nan da ran shi, Muhammad Awal Gote yana nan da ran shi, kuna iya samun shi. Shin mun yi takara da shi? Muhammad Lawal Garba, wanda aka fi sani da DK, yana nan da ransa, kuna iya tambayansa, shin mun yi takara da shi? Isa Abdullahi Shika yana nan da ransa, shin mun yi takara da shi?
Waɗannan bayanan da kake yi baki ɗaya, lokacin da aka gama wannan zaɓen baki ɗaya, a ina ka rantsar da kai?
Ai ba wani wanda aka rantsar. Ranar da aka ce za a je a rantsar, zuwa aka yi aka ce za a inaugurated ɗinmu. Muka je wurin, ba abin da aka yi. Aka mata shi da hayaniya a wurin. Janar Buhari yana wurin, Allah shi kara mashi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya, yana wurin. Aka sami 'yan mishkila, Da wa'yansu 'yan takara a wannan lokacin da suka nuna su za su yi takara da aka samu mishkila saboda wa'yansu yara sun zo suna so su tada hankali. Saboda haka su suka tada wurin, ba a samu dama an yi abin da ya kai wurin ba. Aka yi shawara a tashi.
Wani zai yi mamakin waɗannan kalamai da kake faɗa a halin yanzu. Tun bayan da aka yi waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ina ka ɓoye ba a jinka?
A ba na ɓoye ba ne. Ai mai maɗi shi ke talla. Mai zuma a gida ake samun shi.
Tabbas idan ka ci wannan zaɓen, kamar da su waɗanda suke tunanin cewa ba kama ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takarar wannan abin ɗin baki ɗaya.
Wanda Abin da ya sa na lankwashe hannu shine ai su wanda suka ɗaure ma wanda suka naɗa gindi gwamnati ce.
Me yasa za ka koma ka lankwashe hannu?
Ni ko zan iya ja da gwamnati ba.
SI Ɗanladi Wada kenan, wanda ke kiran kansa shugaban jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Ki ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar turka-turkar jam'iyyar APC a jihar. Batun da ya shafi zanga-zangar da ake ci gaba da yi, musamman dai a birnin tarayya Abuja, kan cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai buƙatar ya dawo gida ko kuma ya aje mulkinsa. Kan wani ne muka tuntuɓi wani matashi mai rajin kare haƙƙin matasa, Jibrin Ado Mai Kayan Daɗi, ya ce irin wannan zanga-zangar da ake yi su ba su goyi bayan ta ba, domin akwai abubuwa dama da suke buƙata a ci gaba da yi kuma a halin yanzu. A don haka akwai buƙatar a kiyaye, musamman dai 'yan Najeriya da matasa, su yi ƙoƙarin ganin cewa sun kiyaye mutuncin su a kowane lokaci.
Ka san daɗin demokaradiyya takan ba kowa dama, ko ka so ne ko ka ki. Amma babu abin da ya fi muhimmanci a ce a yau mun waye gari mun samu shugaban ƙasa da yake respecting doka, wato yana girmama doka. Wato duk wani abu da mai girma shi shugaban ƙasa ya kafin tafiyarsa ƙasar Ingila, an bi doka. So mutane su fito yanzu su ce pro Buhari, su ba su so Buhari, Buhari ko ya dawo ko ya resign. Shin tafiyan Buhari ya dakatar da wani abu da ake a ƙasar ne, ko an ma samu ci gaba da abubuwan da ake yi? Kusan ba abin da Buhari zai da makaddasin shi bayi shugaba shi, wato Professor Yemi Osinbajo, kusan an ma samu ƙari fiye da shi da Buhari zai yi. Saboda Buhari shi akwai kawaici, wannan ko professor ne kuma pastor ne, ya ƙure a duka harkan da ya ɗauko yana yi. So ba abin da ya dakatar da shi yin abin da Buhari yake yi. Da ma a ce bai yin abin da ya kamata, to sai a ce Buhari sai ya dawo ko ya resign. Amma tun da har mutum ya bi doka, kuma dokan nan tana nan a cikin doka ta ba mu duk wani shugaban kasa da zai yake da irin wannan matsalan koko zai bar kasa, sai ya mika gaba ɗaya ƙarfin mulkin ma muƙaddasinsa, kuma an yi. To sai ga kaman kawai ihu ne bayan hari. Tana iya yiwa ma abin da muke hasashe 'yan siyasa ne ke zuga su, wanda mutanen da suka sassaci kuɗin Najeriya.
A comrade, wani zai iya cewa in har dai komai na tafiya daidai, me yasa matasan nan nasu fito su zanga-zanga akan cewa Buhari in dai ba zai iya ba ya sauka ko kuma ya dawo?
To ka san kamar da na faɗa, demokaradiyya girma take da shi. Kwanakin baya aka ji akwai wasu ƙungiya da suke wato abin da kira structuring, a ƙara menene A ƙara saisaita abubuwan ƙasa na waɗansu kuma suka fito daga arewa aka ba su noti.
Saisaita.
Su duka siyasa ne, duk an sani wannan abin, kawai ana ta ihu ne. Na gaya maka inda ra'ayi bincike ka ni sai ga wayan siyasa ne ke zuga su saboda wani abu da suke neman samu, abin ta yawa ba za ta samu ba, ko a abubuwan da ake dokar na suke kasa za su yi hana su samu. Kawai shirme suke yi. Amma abin da ya kamata su ƙara ma fahimta cikin wannan, yanzu bari ba ƙaramin misali. Ka duba ire-iren mutanen da suka je wannan zanga-zangan, waye su? Kamar shi Chalubo da ake magana, waye shi? Yana da ilimi ne, ilimi, amma ba ilimi mai amfani ba, kuma kowa ya san tarihinsa. So din ire-iren Chalubo in sun kai trillion suna wannan taron, kamar ire-iren 'yan Najeriya ba abin da ya dada mana ƙasa, saboda shi ba ma kowa ba ne. Balantana ka ɗauko kamar wani mai wasan kwaikwayo wai shi Jim Iyke, rabon ma da a sashi fina-finai ya kai shekara 3. So dan sun fito sun zo su yi gangami, mun sani sun yi abin da Bature ke cewa sun yi losing fame. Mutane ba su kallon su ne, suna so ha a galle su a garin Abuja ce a wayannan suna zanga-zanga din ba. To shirme ne, ba abin da suke yi. Kuma mu a nan muna nan daren dandam. Ku shin sun ansa permission daga yan sanda cewa za su yi wannan abin? In sun karɓa, a ina ka karɓe shi? Tunda kaga yan sanda sun zo wajen sun kusa fasa su, alamun cewa babu, ba a ba su tabbacin cewa su je su yi wannan abun ba. Sannan kuma an saba taron yuyuyu, a ɗauko mai gyaɗa mai kanazar duk abu bakin titi a tattaro mutane. To yanzu mutane ma sun farka, ba maki an je an taya su ne ma su zo a yi zanga-zanga ko yaƙi. Shi sa kake ganin su 'yan tsiraru. Kuma da ma abu mai muhimmanci suka ɗauko, da kaga mutane an cika. Ai mun yi kwanakin bayan mun je Abuja mun yi dandazo, wannan kyauta ne, kaga yawan mu. Amma yanzu da yake abin da suka ɗauko ba abu ne da zai amfani jama'a ba, wannan abu ne na ra'ayin kansu na wanda suka ba su kuɗi don a yi. Shi sa kake ganin su 'yan tsiraru haka.
Lokacin da kuka yi naku zanga-zangan a nan Abuja, kun nemi izini gurin 'yan sanda tukunna?
Ai duk wanda ya gani zai ga jami'an police, zai ga Road safety, tunda mun kulle asalin Muhammadu Buhari ne, hanya ɗaya muka kulle. Kuma ka san wannan illan wani abin ka kulle babban hanya a garin Abuja. Muna tare da 'yan sanda, muna tare da civil defense, muna tare da Road safety, komai ya tafi daidai.
Kun Neman izinin su?
Mun nemi izini, an ba mu, tunda har muka yi muka je gaban National Assembly, muka yi kwana 2 ba abin da ya faru, ko harbin tear gas ba a yi ba. Ka san ko ai mun nemi izini.
Malam Jibrin Adamu mai kayan daɗi kenan, wani matashi mai rajin kare haƙƙin matasa, ke faɗin albarkacin bakinsa kan zanga-zangar da waɗansu matasa ke a birnin tarayya Abuja na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko dai dawo ko kuma ya aje mulkinsa. Barista Ibrahim Bello daga cikin ya yi ƙarin haske ne kan batun da ya shafi maganar dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya ce kundin tsarin mulki tuni ya riga ya fayyace hakan.
Za a iya cire shi in ainihin majalisar dattijai da wakilai sun yi article of impeachment, an samu impeachable offense, an samu laifin da ya tabbata ya laifi. Babu laifin da ya yi. Shugaban kasa Muhammadu Buhari dai ba aljani ba ne, dan adam ne, yana rashin lafiya, yana samun sauƙi, da haka kuma kowa na yi. Masu surutai ba wanda baya ciwo a cikin su. Kuma meye ma murnan wani bai da lafiya bayan kun an san kowa zai mutu? Da haka dan wasu abubuwa ne wannan ya kamata su ilmantu, ya kamata su gane cewa wurin yin kaddamar da yancin su da kun tsara muke ya ba su, shi ma dan Najeriya bai kamata su hawo mai kawon kawara kan maganar yancin shi.
A iya cewa dai kenan akwai siyasa cikin wani al'amari.
Eh, wannan siyasa yarfe ne.
Irin wannan ta taba kasancewa jihar Taraba da dan baba sun ta ya samu akalla kusan shekaru 3 da wasu 'yan watanni baya karagar mulki, mataimakinsa shi jagoranci jan ragaman shugabancin Taraba har zuwa lokacin da aka yi zaɓen 2015, ba wanda ya ce kanzal dangane da dan baba sun tai. Mai yasa irin wayannan abubuwan suke faruwa ga shugaban kasa Muhammadu Buhari?
Laifin 'yan majalisan wannan jiha ne dan baba sun tai. A ba ce komai ba. 'Yan majalisan jiha zababbu ne, su ne masu dokoki a wannan jiha, suke shinshina gwamna, suke ma gwamna atishawa, gwamna ba zai masa atishawa ba. Lokacin da wannan abu ya faru, cikin su sun tsige shi ko sun ce ƙarya yake da ya je neman lafiya ya ɗauki lokaci mai tsawo. Akwai wanda suka ɗauki matakin cewa ba zai iya ba, ko ya ce shi ba zai iya ba. Ai ya kamata ya ce shi ba zai iya ba ne, ko kuma su ce ba zai iya ba su cire shi. Ba wanda ya wannan. To ko tunda shi zababbe ne, su ma zababbu ne, kuma wakilan mutanen Taraba ne, Taraba ne kaba wannan aikin. Tunda ko an samu mataimakin shi ya ci gaba da aiki, ƴan majalisa suna aikin su, ba samu na kasa aka ci gaba da gwamnati har aka yi tsawon lokacin nan. Daka ba da laifi. Daka wannan magana Taraba ba irin maganar Najeriya ba ne. Wannan maganar shugaban kasa Muhammadu Buhari da lafiyan shi ya takarda ya sa hannu aka majalisar tarayya suka ce sun yarda, sannan ya mika ma ainihin mataimakin shi ragaman shugabancin ƙasar nan. Tun da ya je bawan Allah nan da sallah, jama'a sun ta korafin cewa ya ki magana. Na zo na muku bayani a nan, babu inda doka ce sai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi magana bayan ya ce mataimakin shugabancin ƙasar nan. Amma saboda siyasa ne, saboda ana son sa, da sallah ya yi magana. Duk da ya yi magana da sallah, aka zo aka ce ya zai magana da Hausa. Na zo nan ne muku bayan cewa ko da ya iyamuranci ne, za a ce bai iya ba. Saboda mene? Dan dai aka cewa an sami da laifi. So da haka mu 'yan Najeriya kowa yana son gwaninsa ne. Wa'annan mutane suke ta wani abun ba su da abin kira justification, ba su da hujja, amma suna da hujjan su faɗi ra'ayinsu akan cewa bai dawo ba, amma babu dokan da ya ce dole bayan kwana 90 zai dawo ko a cire shi.
Yanzu dangane da irin wannan cece kuce da suka faruwa, kana ganin ina mafita?
Mu alhamdulillah, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya samu lafiya.
Yaushe zai dawo?
Ba wanda zai ce yau ko gobe, saboda irin wannan sokubu da ake da wannan yarfen da batan da kuma kwasa halin tsaro. Ba mamaki daren ne ya dawo Najeriya, alhamdulillah. Dama bai ce zai dawo ranar Litinin ba, bai ce zai dawo ranar Talata ba, bai ce bayan kwana 90 ba, amma da ya dawo zai rubuta kada ya dawo a bashi kujeransa. Haka ne. To don haka wasu abubuwa ne wanda dokokinmu ko tsarin mulkin Najeriya ya cire komi. Ana samun yarfe ne, ana samun yan kutungula ne, ana samun yan batinci ne. Saboda mene? Su suke ga cewa bawan Allah ne da ya nakasa, kuma Allah ya bashi lafiya, zai dawo cigaba da abin da ya kamata ya cigaba da.
Barista Ibrahim Bello daga cikin kenan ke karin haske kan batun dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi kuwa kwamishina da ke lura da harkokin shiga tsakani da kuma dangantaka tsakanin masu ruwa tsaki a jihar Kaduna, Honorable Shehu Balarabe Giwa, ya ce gwamnatin jihar Kaduna kofin ta buɗe suke domin a samu a yi sulhu yadda ya kamata. Da ya ce dukkanin abubuwan da ake buƙata, musamman ga wanda ake ganin cewa ba a gama shi da juna. Ya ce gwamnatin jihar Kaduna ba ta faɗa da kowa, a don haka ƙofar ta a buɗe take.
Mu masu biyayya ga jam'iyyar APC na jihar Kaduna, ma'ana jam'iyya kenan a jami'ance, da masu biyayya ga gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i, mun yi da shi ne gwamnan jihar Kaduna, kuma mun yi da shugabannin jam'iyyar mu ta jihar Kaduna. Ba ma da rikici a cikin jam'iyyar mu, ba ma da shi, gaskiya ba ma da shi.
Amma a iya cewa akwai sabanin ra'ayi.
Sabanin ra'ayi ai siyasa ce. Dama ba za ka haɗa da baki da fari da ja da abun nan ka haɗu ka ce dole sai kowa ya ba ra'ayinka ba. Babu. In akwai sabanin ra'ayi wannan dama, kuma sabanin ra'ayi, masha Allahu, ɗaya daga cikin abin da yasa aka ƙirƙiro ofis ina kenan, domin irin wannan sabanin ra'ayin. In mutum yana gani da gudunmun da zai bayar, ya zo ya ba da gudunmawa a gyara can, a gyara nan. Kuma kullum kamar nake faɗa ma al'ummar jihar Kaduna, ƙofar mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i a buɗe take. Ƙofar ba ta matsayina na commissioner stakeholder relation a buɗe take. Kuma kullum babu ranar da za ta fito da kuma ba mu samu al'umma da suka ce mu gyara can ba, muna ganin can kaza ne. Wani lokaci ba gyaran ba ne, rashin fahimtar abin da ake yi ne. Ana bayani sai ga mutane sun zama sun su gamsu, sun fahimtu daga dukkan wani farfaganda da ake ta siyasa.
Ana sukar gwamnati.
Ka ce rashin fahimtar bayani ne, wani zai iya cewa kenan ana samun mishkila kenan daga ɓangaren ku, rashin fitowa ana wayar da kawunan al'umma.
To, kasan ita gwamnati tana da faɗi ne, kuma wanda alhakin abin da ke ƙarƙashin su na kakakin gwamnati a yi magana suna bakin ƙoƙarin su. To amma mu a Kaduna abubuwan da muke suna da yawa, suna da yawa. So babu mamaki watakila abin da ya kamata kaka mai fira da na yanzu ya kamata a ce a bani awa 3 ne ko awa 4 ita. To amma dole in yanyanke, in yanyanke, in yanyanke. To ba mamaki wajen yanyanke wannan wani maganar da na faɗi bai gamsar da shi ba, a ce an samu lokaci an ci gaba da ka irin shi ne muke gyarawa.
To yanzu ƙarƙashin ofishinka, wayannan wanda ake da sabanin ra'ayi da su, wani ƙoƙari ofishinka yake don ganin cewa wayanda ya kamata a ce an bi an bi, wayanda kuma ya kamata a ce an kira su an kira su domin sasanta wannan al'amari?
To ai baka sani ba, ni ina kamar na faɗa maka, ba su ba, duk mutumin da yake a jihar Kaduna ke ganin cewar yana da gudunmawa ko yana ganin akwai abin da muke wanda kuskure ne a ganin shi, amma watakila mu a ganin mu ba kuskure ba ne. Kun ba mamaki din mu din kuskuren ne ba mu gani ba, su ne suka gani. Ka fahimta? Na ce maka ƙofar mu abu da take, muna nan muna bakin ƙoƙarin mu, muna kira waɗanda muke kira mu zauna da su mu fahimtar da juna, muna bin wasu gidajensu, muna bin wasu angoninsu, muna haɗa taro da wasu, domin kullum muna irin wannan. Mai girma gwamna yana yi ne, matsayina na kuma shi ina yi, kuma in ma na tattauna da su nakan ɗauko su kuma je mu zauna da mai girma gwamnan jihar Kaduna, da a zo a zauna a sake fahimtar juna. Wannan ofis nawa yana yi. Waɗanda ke cewa akwai saɓanin ra'ayi, ƙofar gwamnati a buɗe take, sun isa da su kira mai girma gwamnan jihar Kaduna ce ka zo wuri kaza, muna son mai magana da kai. Ai ba a yi ba. Da sai a ce a mun kira mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zo mai abu kaza bai zo ba, sai a samu hujja.
Yanzu dai a iya cewa ƙalubale gare su kenan su fara ƙoƙarin ganin cewa sun kira shi, in har bai amsa kiransa ba kana su yi korafi.
Amma ka lura akwai sharaɗi ɗaya: idan sun imani cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyya, babu laƙabi gaba, babu laƙabi baya, domin laƙabi gaba ko laƙabi baya ba inda aka mata rijista a kundin tsarin mulkin Najeriya. Amma abin da baka yi imani da shi ba, ya za ka shigo shi?
Ranka da a iya cewa a kwanakin baya gwamnatin ta ɗauko wani abu da take don wayar da kawunan al'umma, wato town hall meeting kenan, taron jin ra'ayoyin al'umma. An ga gwamnatin nan ta ɗan daina wannan abun, ko ina dalilin wannan tsaiko da aka samu?
To kasan gwamnati ana kullum lokaci ana shirye-shirye ne. Tsaikon da aka samu shine mun samu shawarwarori da yawa masu muhimmanci, masu ma'ana, masu gamsarwa daga bakunan al'ummar jihar Kaduna waɗanda suke zuwa wannan town hall meeting ana yi da su. An samu shawarwari na gari, so da aka rubuta su shine muka tsaya muna ana sa su ɗaya bayan ɗaya, shawarar da aka samu a gyara can, ma'ana a cikin harkar mulkin gwamnati ta gama sa su kuma ana gudanar da su, kuma mun gamsu mun yi kusan kashi 90% wannan abu. Za mu koma da town hall meeting mu sake samo shawarwari daga bakin al'ummar jihar Kaduna, mu sake zuwa muna sa su a cikin tsarin mulkin gwamnatin jihar Kaduna.
Honorable Shehu Balarabe Giwa kenan ke karin haske kan batun da shafi siyasar jihar Kaduna. Sai wasiƙar Malam Tinau, Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce tabdijan rikici gabji. Yanzu dai gaskiya ta bayyana, ko shakka babu al'amari ya ruɗe mana. Jihar Dodanni ita ma ta shiga wannan rudu irin nasu, irin nasu. Gaskiya ita ta bayyana, ƙarya dai fure take, kuma ko shakka ba. Malam Tanau ya ce yanzu idan aka duba ana faɗin maganan cin rashawa ko kuma cin hanci, kai har ma an yi wani irin taro na gyaran tattalin arziki don talakawan da ke ƙasar nan ko sa samu su ma su huta. Har ma wani taro an mashi wani suna yana kamar dai kada ya lillahi, wannan suna ya ruɗe mana. An kirawo masu jajjayen kunnuwa, Turawa duk sun bayyana, wai kamfanoni su aka kamana na masu jajjayen kunnuwa su zo su yi mana gyaran nan, su kawo dukiyarsu su saka cikin dukiyar ƙasar nan, ya zamanto sun tallafa ma talakawan ƙasar nan. Malam Tanau ya ce tir da halin haka, domin an dai cuci mutane ne. In ji Malam Tanau, idan ka kalli kan hanyar da ta fito daga ƙarƙashin duwatsu zuwa birnin Dodannin nan, akwai wani babban kamfani. Bincike ya tabbata, masu bin ƙididdiga da kwakwaf sun yo sun gano rikicin nan, kuma sun gano wannan matsala, domin sun tabbatar ma ƙasar nan cewar ko shakka babu masu bi ta da kulli don su gano matsalolin nan, musamman a masu ɗamara waɗanda suka je.
Suka binciki har ma bakin ruwanmu, ma'ana dai 'yan shigi da fici na ƙasar nan masu kula da duk wani ta'addanci na shigi da fici na faɗin ƙasar nan, sun gane wasu maƙudan tiriliyoyin kuɗi, sama da tiriliyan 40 aka gano na ƙasar nan, duk sun bi ruwa sun gudu. Ya subhanallah. Malam Tinau ya ce, shin wai me ya samu ma dai 'yan ƙasa ne? Shin me ya samu mutane ake ta cutan talakawa ne? An zo an yi yaudara, an kawo ruɗu da rudani a cikin ƙasar nan, kullum sai zamban talakawan nan. Ita riɓaɓɓen gwaza an ce ta riɓe don ta tauna 'ya'yanta, to wannan ita ta haɗe, ta haɗiye su baki ɗaya ne. I yanzu dai mun gano haka, ciyawa kyara ba shara ta zo mana ba, kuma ba za ta yi shara ba bare gyaran tsafta. Al'amari fa a kalli fa matsayin ƙasar nan, musamman in ka dubi wasu jihohin, a jihohin da ya shafi yankin manoma makiyaya an fi shiga fa uku, an fashi ganga. Irin su jihar Dodanni ma al'amura sun fi ɓaci, inda ba a neman waɗansunmu, ba a kira ko tunanin wani ya yi taimako ko ya ba da gudunmawa ko ya tsaya don a cimma buri a taimaki zalla talakawan nan. Ko da shi ba talakawa ba ne, amma yana cikin talakawan domin ya san darajarsu kuma shi ya san su. Har yanzu taimakon talakawa yake. Shine Malam Tinau ya ce ga wani ɗan misali, ku je can yankin gabas maso gabashinmu, a inda ake ganin cikin manoma makiyaya ne, yankin mashaya hura ko nono. Ai an samu wani gwarzon wanda ya riƙe mataimakin tsohon kwano, ya yi taimako tun asalinsa, duk abin da ya samo sai ƙasarsa, yankin shi kaɗai ya riƙe, ya kafa makaranta ta boko tun daga elementary, ma'ana dai tun na renon 'yan ƙanana har ya zuwa 'yan manya-manyan, har ga manyan ma, har aka je na ƙarshe university, ma'ana dai jami'a. Babu irin nashi, amma dai duk faɗin ƙasan in za a faɗi wata makaranta to an dai san wacce, don an san girmanta, an kuma san muhimmancin, an kuma san hidimominta. To me yasa ku ba za ku yi koyi da wancan gwarzo ba ne, kuma ya zamanto an dafa a yi irin nashi mana, don gwarzo ne kuma babba na ƙasar nan, ya yi mukami kuma ya shuɗe, har yanzu yana neman ƙasan, ko bai zama ba, ba a ce ya zama ba ɗin, amma dai masu nema su fito fili man, su ma su gwada sun san talakawan nan, su san darajojin kowa man. Don girman Allah talakawa, ku koma hayyacinku, ku yi ci gaba da tunani don girman Allah, kuma kada ku yarda da wata 'yar matsala. Duk wani mai kawo fitina ko rigingimu cikin ƙasar nan, a yi mashi addu'o'in nan.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance, musamman kan abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, ƙasashenku da ma unguwanninku, domin mu karanta, musamman ga waɗanda suke wakiltar ku. Za kuma ku iya kallon waɗannan shirye-shirye namu na Turbar Demokradiyya, musamman da waɗanda suka gabata, a shafinmu na YouTube. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.